من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba a kowane maraicen Laraba da Alhamis. A yau daren 11 ko 12 ga watan Zulqada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wadda ya zo daidai da daren 1 ga watan 6, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam idan ya inganta, shekara 2023. Wadda a daidai wannan lokaci, insha Allahu ta'ala, saboda munasabar sauke littafi da muka yi wancan sati na Alwajiz fi Fiqhi Sunnati wal Kitabil Aziz na Dr. Abdul Azim bin Badawi hafizahullahu ta'ala, a yau za mu fara karanta wato littafin nan na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na shehin malami wato Al-Mujaddid a Sheikh Uthman ibn Fodi, taghammadahu Allah bi rahmatihi. A yau shine zama na ɗaya, insha Allahu ta'ala za mu fara. Farko za mu soma da huɗuba na shi ainihin mawallafin littafin. Idan aka ce huɗuban mawallafin littafi, abin da zai rubuta kamar ya zanto madubi ga dukkan wadda zai karanci littafin, ya san me ke ciki, sannan kuma ya fahimci manufar wadda ya buga littafin, saboda me ya wallafa wannan littafi ɗin. Domin daga nan za ka iya fahimtar ƙimar littafi da kuma abin da littafi ya ƙunsa, sannan shin abin ya jawo hankalinka ne ko dai yaya. Malam ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. قال العبد الفقير المضطر لرحمة ربه عثمان بن محمد ابن عثمان المشهور بابن فودي، تغمده الله برحمته، آمين. Malam ya ce Allah ya daɗin tsira ga Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qala al-abdu, wannan bawan Allah, al-faqiru. Idan aka ce al-faqiru, To yana ɗaukan abu guda biyu. Idan wallafan littafi ne, ko kuwa a'a mutum ya rubuta wata wasiƙa, in ya ce alfaqiru, to yana nufin alfaqiru bi rahmati rabbihi, alfaqiru bi rahmati rabbihi. Sannan akwai alfaqiru kuma, idan aka ce alfaqiru zai iya ɗauka wato talaka, faƙiri, wadda ba yi da komi. To a nan alfaqiru yana nufin wato talaka wurin rahamar Ubangijinsa, ai shi ma mabuƙaci ne ga rahamar Ubangiji. Almuttaru li rahmati rabbihi, wannan da ya matsu ya samu rahamar Ubangiji. Kowa hakan yake buƙata. Manzon tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana mai cewa la yudkhilu ahadukum amalahu aljannata. Sahabbai suka ce hatta anta ya Rasulallah? Ya ce na'am, hatta ana, illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi. Ya ce babu wani wadda aikinsa tsagoro zai shigar da shi gidan aljanna haka kawai ya ce saboda ina aiki kaza, ya ɗauki wannan ko ya riƙa nuna wato bombon ƙiya haka, yana ɗaga kafaɗa, yana ganin cewa ai aikin nan da na aikata dole kawai wannan aikin zai shigar da ni gidan aljanna. A'a, babu wadda aikinsa tsagoro zai shigar da shi gidan aljanna. Sahabbai suka ce hatta kai ya Rasulallah? Annabi ya ce hatta ni, sai dai in Allah ta'ala ya lulluɓe ni da rahamarsa. In Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa to zan samu shiga gidan aljanna. Allah ya ba mu gidan aljanna. Shine Uthman ibn Muhammad ibn Uthman, shine Uthman dan Muhammad dan Uthman, al-mashhuru ibn Fodi, wannan da ya shahara da suna ɗan Fodiyo. Taghammadahu Allahu bi rahmatihi, Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa, amin. Yace alhamdulillahi alladhi rafa'a imada sunna wa a'la manaraha. Yace godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya ɗaukaki ginshiki na sunna, sannan kuma ya tsawaita manar. In aka ce manaraha, ya tsawaita minar abin nan ɗinta, ya ake kiran wannan, husumiyarta. Husumiyar sunna sai ta kasance a sama. Domin idan ka ce za ka tare sunna to ka shiga aiki, don ba za ka iya ba. Babu yadda ka iya. In dai ka ce za ka yi faɗa da sunna, to batta kawai duk inda ta ɓullo ka yi addu'a Allah ya sa a gane, kai ma ka bi ta saboda a samu tsira. Shikenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkan al'ummata za su shiga gidan aljanna sai wanda ya ƙi. Qila man ya aba ya Rasulallah? Aka ce waye zai ƙi ya Rasulallah? Qala, sai annabi ya ce man ata'ani, duk wanda ya mini biyayya, dakhala aljanna, ya riga ya shiga gidan aljanna. Wa man asani, amma wadda ya saba mini ya ƙi mini biyayya, faqad aba, shine wadda ya ƙi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawali sai ya bayyana wannan addini. Matsawar tafiyan matafiyi inda zai tafi ya kai gare shi, babu hutu ba cin zango, addinin nan sai ya kai can. In dai akwai wani wadda yake numfasawa, ko ƙasa aka tona aka binne shi, to wannan saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya same shi a cikin inda yake binne, matuƙar yana numfasawa. Sai Allah ta'ala ya yi sanadi abin ya je ya same shi. Wa khafada wujudal biɗa, Allah maɗaukakin sarki sai ya me ya sassauta me fuka-fuki, kasancewar fuka-fukin bidi'a Allah Ta'ala sai ya donƙofar da su a ƙasa. Wa kashafa anwaraha, sai Allah maɗaukakin sarki wato ya binciko ya bayyana wa mutane hasken bidi'a duk inda yake. Domin bidi'a abu ne wadda za ka gan shi kamar zai kai ka, amma ba zai kai ka ko ina ba. Kamar yadda malamai suke faɗi, wato sun haɗa shi da wannan aya. Wannan aya, wa in kana, ba wai ana nufin su ɗin sun kafurta ba ne, a'a, irin aikin ne. An kawo mai, an ari wannan bayanin ne. Allah Ta'ala yake cewa wallazina kafaru a'malahum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a. Waɗanda suka kafurta aikinsu yana nan ne kamar kalaulauniya, za su hange ta a can lokacin da rana ta yi rana, za ka hangi kamar akwai ruwa a can nesa, baka sani ba rana ne kawai. Wadda ke jin kishi sai ya ɗauka wannan ruwa ne, sai in ya zo wannan wurin sai ya tarar cewa ba ruwan ba ne. To haka hasken bidi'a yake. Bidi'a zai haskaka wa mutane, amma sai ka tarar waɗanda suke aikata abu a nan daban, wadda kuma za su aikata a wancan wuri daban. Don yadda waɗanda za su yi a nan sai ka tarar su irin nasu salon daban, ya danganci irin yadda suke yi ne. Ya danganci irin yadda suke yi ne. Ba zan manta ba. Wani lokaci, wato a shekaru 2 da suka wuce, Rabi'u Awwal ya same ni a Pakistan. Muna zaune a masallaci, suna yin huɗuba a cikin masallaci, ana huɗuba. Ana cikin huɗuba sai aka tashi aka tsaya. Naga masallacin gaba ɗaya an tashi an tsaya. To ni ina zaune, wani sai yana taɓa kafaɗa na haka, tashi. Yana ce mini tashi, udrau, udrau, tashi, tashi. Sai na ƙi tashi saboda ni ban san da komai ba, ban san me suke nufi ba. Gudu za su yi ban sani ba, rawa za su yi ban sani ba, tsalle za su yi ban sani ba. Shikenan bayan an gama suka zauna, aka ci gaba da huɗuba. Bayan an sallame, sai shi wanda yake kusa da ni yake gaya mini cewa me yasa ban tashi ba. Yana ɗan jin turanci haka. Na ce masa to ban san menene ba. Sai ya ce ai lokacin da aka tashi nan annabi ne ya zo, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce annabi ne ya zo, saboda haka ai ya kamata a tashi ijilalan lahu. Sai na ce yana masallacin ne yanzu, don Allah a nuna min shi, ta ina yake? Ya ce a'a, ai ni ba zan gan shi ba saboda idanuna ba su kai in gan shi ba. Na ce to na ji, na gode. To irin nasu kenan su kuma. In ka zo nan sai ka tarar su kuma namu a nan irin nasu daban. Ina fata na fahimta. Irin nasu daban. Ko jiya akwai wani bidiyo na gani aka sa a social media. Akwai wani dutse a Nijar. Wai an ga wani shehin malamin su ya sauka akan dutsen. Sun zo suna ɗawafi wa dutsen. To bidi'a duk inda take sai ka tarar cewa akwai wani wadda hankalin shi zai iya kamawa, wani kuma hankalin shi ba zai kama ta ba. Amma sunna, ko hankalinka ya kama ko bai kama ba, haka lamarin yake, dole ka bi shi. Babu wani zaɓi a ciki. Ina fata ana fahimta ‘yan uwa. Babu yadda za ka yi ka zaɓa a ciki. Wa audaha shawahid al-haqiqa wa azhara asraraha. Allah maɗaukakin sarki wato ya bayyana abin ya kasance a bayyane. Dukkan wani abu mai tabbatar da haƙiƙanin lamari gashi nan a bayyane. Duk abu wadda zai tabbatar da haƙiƙanin lamari yana bayyane. Sannan duk wani sirri da yake cikin haƙiƙanin lamari gashi nan a bayyane. Allah bai ɓoye shi ba.
Menene sirrin haƙiƙa? Sirrin haƙiƙa shine idan ka yi wa Allah bauta, to Allah ya maka alƙawali zai baka lada mai yawa. Sannan in ka bautata wa Allah tun daga nan duniya, a cikin zuciyarka tukuna za ka ji natsuwa, za ka ji kwanciyar hankali, za ka ji abin ya gamsar da kai. Za ka ji ya gamsar da kai sama da inda za ka kwana kana yin wani abin ne, zuciyarka sai ta yi ta tuna maka, anya wannan abin yaya lamarin yake. Haraka ta ibada ce, haraka na addini shine wadda in kana yi baka tunanin wani abu zai zo ya same ka. Amma wata sharholiya idan kana yin ta, kai kaɗai za ka yi ta tunawa, yanzu ina in a ce muna cikin wannan harakan mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauke ni. In baka tuna haka ba, watakila za ka tuna cewa ina in ina yin wannan abin, wannan ɗakin ya rubta a kaina koko na faɗi da mutu. Za ka iya tuna irin wannan. Amma alheri shi kawai kana aikata shi kana jin ƙarfin zuciya akan kana burin ka ci gaba da aikata wannan. Wa amara bittiba'i sunna wa alzama itharaha. Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da bin sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da bin sunna. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa in tuti'uhu tatadu, ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ma 'alar rasuli illa al-balaghul mubin. Ga ayoyi nan da dama. Wata rana Ubayyu ɗan Ka'ab yana rubutu gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Ubayyu yana rubutu duk abin da ya faɗa. Sauran sahabbai sai suka ce, ya Ubay, Ƙur'ani kake rubutawa? Ya ce a'a, duk abin da Annabi ya faɗa nake rubutawa. Ya ce a'a, ai ka bari, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ba ya umurce ka ba kar ka rubuta. Domin wani lokaci Annabi yana magana ne akan fushi, idan aka ɓata masa rai, wato ko aka taɓa addini, in aka ɓata wa Annabi rai baya yin magana, amma in aka taɓi addini Annabi yakan nuna fushinsa. To akan fushi yana yi wa mutane faɗa don a gyara. Wani lokaci kuma ana magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi magana tsakani ko a ɗan abin nan haka, a yi abin kamar a yi raha da wani abu. Kwana biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga Ubayyu baya rubutu. Sai ya ce, ya Ubayyu, me yasa baka rubutu? Sai ya ce, ai ya Rasulallah, ‘yan uwana ne suka ce ai za ka iya magana akan wato fil ghadabi, a cikin fushi, warrida, da kuma yadda. Na haka nan suka ce in bari sai ka umurce ni na rubuta. Annabi ya ce, uktub, rubuta, fa wallazi nafsi biyadihi, ina rantse maka da Allah wadda raina ke ga hannunsa, ma ya khuruju fi fiya hadhihi illa alhaq, babu abin da ke fita daga bakina ɗin nan face sai gaskiya. Babu abin da zai fita daga bakina sai gaskiya. Saboda haka ya yi umarni da abi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda ya bi sunna ya huta. Duk wanda ya kauce wa sunna, to hakika ya saman ma kansa matsala, dan za a tambaye shi ina ya samu wannan. Amsar da za ka amsa a kan cewa wato abin da ka samu nan ko ga abin nan da ka samu ɗin shine damuwa. Sannan wa alzama isaraha, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lizimta wato fifita sunna ɗin akan dukkan komai. Ya lizimta fifita sunna akan dukkan komai. Duk wani abu naka wadda za ka aikata shi, in dai harka ce da ta shafi rayuwarka, to sai ka dubi yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu. Akwai wasu abubuwa haka waɗanda abu ne kawai na haraka da ta shafi rayuwa wadda mubahi ne, ba damuwa. Wannan duk yadda matuƙar bai saba wa addini ba, shikenan sai ku yi abinku yadda kuka ga za ku iya yi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina. A lokacin da ya dawo Madina sai ya samu sahabbai suna kilili, suna aure na abin nan na dabino.
Sai ya ce, "Me kuke yi?" Sai suka ce, "Muna aure ne wa dabino saboda dabinon ya girma." Annabi ya ce, "Inda kun bar shi, in Allah ya ga dama sai ya girma." Sai suka ƙyale shi. Da suka ƙyale shi, shekara da ta gewayo dabinon sai bai haihu, bai hayayyafa ba. Annabi ya ce, "Ya haka?" Suka ce, "Ya Rasulallah, ka hana mu." Ya ce, "Antum a'lamu bi umuri duniyakum, ko kuka fi sanin lamarin rayuwar duniyarku, ko kuka fi sani." Wadda zai gina gidan mai misali, shi ya fi sanin ta ina zai saka wannan bututun mai, ta ina zai saka. Ba za a sa wannan tanki ɗin a tsakani inda mota za ta zo ta bi ba. Kaga sai an je an sa a can, ba a ma yin daɓe a kai, sai a kawo yashi ne a ɗora. Allah ta'ala ya fi sani, sannan su ne waɗanda suka sani, saboda su iliminsu kenan. Malami mai koyarwa shi ya fi sanin idan ya zo koyarwa zai ɗauki alli sai ya raba allon kashi biyu. Ya san dalilin da ya sa ya raba allo kashi biyu, don idan malami ya bar allo haka, in ya kama rubutu, rubutun nashi zai yi haka ko ya yi haka, ɗalibai ba za su fahimta. Amma in ya raba kashi biyu, in ya ɗauko rubutun zai kawo, ya ƙara komawa, sai a ga hankalin mutane ya koma nan. Kana gamawa sai ka koma nan. Su suka fi sanin wato wannan al'amari ne da ya shafi rayuwarsu ta abin nan haraka. Ba za a ce wannan za a sanya shi cikin abin da ya shafi ibada dole ne sai an bi ba. A'a, abu ne wanda ya shafi rayuwa, matuƙar bai saba wa addini ba sai a yi. Wa afdalu salati wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mafificin salati sannan kuma da cikakkar sallama ta kasance ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi da alayensa, wa sahabihi da sahabbansa, ajma'ina baki ɗayansu. Wa radiyallahu ta'ala, Allah ya yi daɗin tsira, Allah ya yadda da anis sadati tabi'ina, anis sadati attabi'ina, ga waɗannan shugabannin tabi'ai, wal ulama'il amilina, sannan kuma da maluma masu aiki, maluma masu aiki, wal a'immatil arba'atil mujtahidin, da kuma waɗannan wato a'imma shugabanni al-arba'ati guda huɗu, al-mujtahidina masu wato waɗanda suke ijtihadi, suke fitar da waɗansu wato hukunce-hukunce da suke cikin ayoyi ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qauluhu, in muka koma ƙasa an yi sharha, ya ce qauluhu, faɗinsa a sama, wal a'immatil arba'a, al a'immatul arba'a hum su ne Malikun imamu daril hijira, Imamu Malik imamu daril hijira, wa Abu Hanifa Nu'man bin Thabit, da Abu Hanifa, wa Muhammad ibn Idris Shafi'i, da Muhammad ibn Idris Shafi'i, wa Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhum wa jazahumullahu an muqallidihim khairan, amin. Intaha. Yace Allah maɗaukakin sarki ya saka maka musu da alheri, sannan kuma haka nan Allah ya saka makama waɗanda suka bi irin koyarwansu da sakayya ta alheri, amin. Wa muqallidihim, sannan kuma da dukkan masu bibiyar irin karatuttukansu, waɗanda suke bibiyar karatuttukansu ila yaumiddini, har zuwa ranar sakamako. Amma ba, ya ce bayan haka, fa hadha kitabu ihya'is sunnati wa ikhmadil biɗa. Wannan littafi shine littafin nan da ake kira Ihya'us Sunna, raya sunna, wa ikhmadil biɗa, da kuma kashe biɗa. A raya sunna, a kashe biɗa. Nafi'un insha Allah. Yace wannan littafi yana da amfani in Allah ya yarda. Liman awwala alaihi fi aqidatihi wa mu'amalatihi, ga wadda Wato ya jujjuya lamuransa, ya karance shi, sannan kuma ya sanya shi cikin aƙidarsa da mu'amalarsa. Qawluhu wa mu'amalatuhu, ay ista'mala al-abdu a'mal ash-shar'i az-zahirati wal batina min taharatin wa salatin wa sawmin wa zakatin wa hajjin wa jihadin. Yake cewa wa mu'amalatihi, da mu'amalolinsa, ai ista'mala al-abdu a'mal ash-shar'i zahira, bawa yayi amfani wato da al'amura na shari'a bayyanannu, wal batina, da ɓoyayyu. Duk abin da aka umurce shi na aikatawa a bayyane ya aikata, abin da aka umurce shi na aikatawa a ɓoye ya aikata. Min taharatin, na daga ɗahara, wa salatin, da sallah, wa saumin, da azumi, wa zakatin, da zakka, wa hajjin, da yin hajji, wa jihadin, da jihadi. Bi qismaihi, ai jihadi wato da rabe-rabensa, a'ani al-akbar, babbansa, alladhi huwa jihadun nafsi, shine yaƙar rai, mutum ya yaƙi zuciyarsa. Wannan ita ce babban jihadi. Ka yaƙi zuciyarka ita ce babban jihadi. Domin duk abin da za ka yi, in fa baka yaƙi zuciyarka ba, to aikin banza mutum ya yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an je yaƙi an dawo, sahabbai ridwanullahi alaihim wasu sun mutu, wasu ko sun jikkata, ga sunan ana kwance jina-jina. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun dawo daga ƙaramin jihadi, saura babban jihadi. Hankalin sahabbai ya tashi, suka tambaye shi, wanne ne babban jihadi ya Rasulallah? Ya ce aljihadu jihadun nafs. Babban jihadi shine ka yaƙi zuciyarka. To don haka yaƙar zuciya na ɗaya daga cikin manya-manyan jihadi. Domin in baka yaƙi zuciyarka ba, in ka ga dama za ka aikata duk abin da kake so. In ka ga dama ba za ka yi ibada ba. In ka ga dama kana kwance sai a ce as-salatu khairun minan naumi, sai ka ƙara jan bargo. In ka ga dama duk abin da ranka ya tuna maka za ka je ka aikata. Allah Maɗaukakin sarki yana ganinka, babu wani wanda yake ganinka. In ka ga dama sai ka ce, wato akwai waɗansu da ke cewa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah Maɗaukakin sarki mai gafara ne mai jinƙai. Babu shakka haka lamarin yake, babu shakka lamarin haka yake. Amma sai a tarar cewa su je su yi ta aikata abin da suka ga dama, bayan kuma lamarin ba haka yake ba. Wal asghar, da kuma nau'in jihadi ƙarami, alladhi huwa jihadul kuffar, wadda shine jihadi na wato wadda za a je a yaƙi kafirai. Warattabtuhu, malam ya ce na rattaba littafin, na shirya shi. Ai warattabtuhu ala abwabin fahiya 33 baban. Yace na sanya littafin a bisa babi babi. Littafin yana ɗauke da babi, wato babi babi har babi 33. Wa fatahtuhu bi muqaddimatin shafiyatin wa khatmatin bi tanbihatin kafiyatin, fajazahu Allahu ala al-ummati al-muhammadiyya khairan, amin. Yace na sanya wannan littafi da muƙaddima gamamme, sannan kuma na sanya khatima, sannan bi tambihatin, na yi tambihi, na sanya tambihi. Tambihi wato a sanar da mutum, ja hankalinsa cikin wasu abubuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alheri. Kullu babin mustaqillin bi nafsihi fil ma'na al muradi bihi. Kowane babi yana keɓe shi kaɗansa, ba a haɗa shi da wani ba, ba a haɗa shi da wani ba. Fil ma'na al muradi bihi, da kuma wani ma'ana wadda yake wato wadda yake tattare da shi. Abin da yake nufi Yana tare da shi. Za a sanya wa kowane babi abinda wannan babin yake nufi. Babin kaza ne, babin kaza ne, babin kaza ne. Sannan in ka shiga cikin babin sai ka tarar cewa ba a wuce wannan manufan ba, ba a wuce wannan manufan ba. Fayakunu aisara lil fahmi wa ahwana ala man yuridu an yutali'a mas'alatan mu'ayyanatan bihasbi ma huwa mawjudin masturun fihi. Yace wannan saboda ya zama abu ne ga wadda yake so ya fahimta, abin ya zama yana da sauƙi a gare shi. Sannan kuma ga wadda yake so ya yi bincike, ga wadda yake so ya yi bincike, wato zuwa ga wani abu keɓaɓɓe wadda yake ciki yana rubuce. Fa in zahara ghaladun aw wahamun aw taqsirun aw ghaflatun aw nisyanun aw jahlun aw ghayyun falmahallu qabilun lidhalika kathiran wa huwa minni wa min ash-shaytani wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Yake cewa fa in zahara ghaladun, a cikin wannan littafin idan akwai wani kure, aw wahamun, ko kuma wani wahami. Aka ce wahami kamar wani irin gafala haka, na gafala a cikin wani abu, wahami ya same ni, ko kuma taksiri, a ce na karanta, an samu karanta daga cikin lamarin, au ghaflatun, ko gafala, na manta da wani abu, au nisyanun, ko mantuwa ne gaba ɗaya ma, au jahalun, ko kuma a'a jahilci ne na yi a cikin lamarina, ban fahimci hadisin ba, au ghayyun, ko kuma a'a ina gani cewa ban fahimci abin ma, ban fahimta ba, ban san shi ba. Yace fal mahallu qabilun lidhalika kasiran. Yace to ga fage nan, ga fage nan, ni ina fiskantan ku, fagen ya fiskance ku da yawa, ba damuwa, za ku iya gyarawa. Amma ku sani wa huwa minni wa minash shaitani, wannan kuskuren daga gare ni ne da kuma shaiɗan. Wannan kuma haka ake buƙata a duk lokacin da mutum ya tashi zai yi magana. Wannan yana daga cikin ƙanƙan da kai. Dubi malami, shehun malami irin Usman ibn Fodi, amma ga abin da yake faɗa. Ba wai ka rubuta ka ce to mu mun rubuta wannan, ƙalubale ga kowa, in kana gani za ka iya zuwa ka gyara, bismillah. Babu. A inda ka tsaya a wurin wani ya tashi, duk iliminka, a inda ka dakata a wurin wani ya tashi. Sannan shi ɗin ma inda ya tashin, wadda ya tashi a inda ka tsaya, inda ya tsaya nan ne wani shi ma ya tashi. Al'amarin haka yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato farubba muballighin aw amin sami'in. Sau da yawa kai za ka zo ka karantar, amma kuma wadda zai ɗauki bayanin ka ya je ya faɗa sai ya fi fahimtar da mutane. Ka fahimce ni? Abinda za ka faɗa, wa rubba hamil fiqhin afqahu ko a'lamu bi faqihin. Sau da yawa wadda zai ɗauki ilimin da ka bashi sai ya fahimci abin sama da kai. Kai ne mai faɗa fa, ka karanta, amma yana can ya fahimci abin sama da yadda kai ka fahimta. Wa rubba hamil fiqhin wa laysa bi faqihin. Amma shi ba wai mai ilimin ba ne, a'a, amma fa ya fi ka. Saboda haka ka bar wa Ubangiji lamarinsa. Ba a bukatan ka nuna cewa kai ka kai, a'a, ka bar wa Allah maɗaukakin sarki. Duk wanda ya nuna ya kai, to Allah maɗaukakin sarki kuma sai ya nuna masa shi ɗin bai kai ba. Abin da ya sa kenan abin da bayin Allah nan suka rubuta, suka rubuta suka bari, gashi nan har yanzu yana nan Yana wato yawo a duniya, ana fassara shi ta kowasu irin yaruka. Ba komai yasa haka ba sai ikhlasi. Sannan ka ba wa kowa dama, ka ce duk wanda ya ga abin da baya dacewa a ciki ko wanda ya ga kuskure ya gyara maka. Da haka ake tashi, sai ka ga Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan lamari. Amma in ka ce za ka nuna a haba mu kam ba ma ɗaga wa kowa ƙafa, duk wanda yake gani ya kai ne wallahi ya zo. To in dai ka ce za ka yi haka, sai Allah ya barka, littafin naka ko garin kuma ba zai fita ba. Kai a unguwar kuma wani sai ya tashi bai san da shi ba. To amma in kai haka ka bari, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya maka lada mai yawa. Sannan yake cewa wa sadaqallahu wa rasuluhu. Abinda kawai na sani, Allah ya yi gaskiya, manzonsa ya yi gaskiya. Duk abinda na faɗa, na faɗe shi ne, na yi gini ne akan Allah ya ce, annabi ya ce. Don haka Allah ya yi gaskiya, annabi ya yi gaskiya. A wurin bayani na ni ne kuskure. Allahu akbar. Wato karkace ma a nan abin da ya faɗa duka, a'a, akwai ayoyi da hadisai, yadda ya kawo ayoyi da hadisan nan haka suke. Amma bayaninsa shi, in ka fahimci wani abu wadda kana ganin bai maka ba, to ka kawo wani abu wadda zai gyara wannan abin da kake ganin bai maka ɗin ba, ya yadda maka da wannan. Wa in zahara khairun fa bi fadlillahi wa rahmatihi. Amma idan kuka tarar cewa a cikin littafin nan nawa alheri ne ya bayyana, to na tabbata lallai tare da falalan Allah ne da rahamarsa, domin Allah in bai ga dama ba abin ba zai bayyana ba. Falalar Allah da rahamarsa ya sa abin ya bayyana. Fa nas'alullah al'azim rabbal arshil azim an yaj'alahu khalisan liwajhihil karim. Yace muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki mai girma, Ubangijin al'arshi mai girma, ya sanya wannan abin da muka rubuta mun yi shi ne saboda Allah Maɗaukakin sarki, mun yi shi ne saboda neman yardan Allah shi kaɗai. Mun yi shi ne saboda neman yardan Allah shi kaɗai. Ba mu yi saboda mu tozartar da wani ba, ba mu yi saboda mu taɓi wani ba, ba mu yi saboda mu nuna wani ba, ba mu yi saboda mu nuna gazawar wani ba, ba mu yi saboda wani ya ji haushinmu ba ko wani ya ji daɗi. A'a, mun yi ne saboda Allah Maɗaukakin sarki. Muna roƙon Allah ya sanya abin ya zamanto mun yi shi ne saboda neman yardansa. Wa an yaj'alahu hujjatan lana la alaina. Sannan ya sanya littafin ya zanto hujja ne namu, ba wai a kanmu ba. Ai abin da muka faɗa ɗin nan mu yi aiki da shi mu ma, don ya zama hujja, mu hujjantu da shi, kar ya zama hujja a kanmu. Mun rubuta abu amma ba mu bi shi ba, hakan ba daidai ba ne. Wa an yuriyana barakatahu yawmal wuqufi baina yadayhi. Muna roƙon Allah ya nuna mana albarkan abin da muka rubuta ranar da za mu tsaya gaba gare shi. Ranar da za mu tsaya gaba gare shi, Allah idan ya kiraye mu ya tambaye mu, wane kaza ka rubuta abu kaza mutane su bi, shin ka yi saboda wane ne? In muka ce mun yi ne saboda Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da haka, domin shi ne wadda ya san abin da yake cikin zukata. Shi ne wadda ya san abin da yake cikin zukata. Wahina hululil insani fi ramsihi wa an yanfa'a bihi man talabahu aw hadda alaihi aw kasabahu aw katabahu aw tala'ahu aw nazama fihi wa atabara wa satara. Yake cewa wato Allah ya nuna mana albarkansa a ranar da ɗan adam zai zauna ya amsa tambayoyi gaba ga Allah. Sannan Allah ya nuna mana koko Allah Maɗaukakin sarki ya amfane mu da shi, ya amfane mu da shi mu dukkanmu, dangane da wato kama daga man talabahu, ga wanda ya nemi littafin, aw hadda alaihi, Ko ya kwaɗaitar akan a nemi littafin, au kasabahu, ko a'a shi ya sai da shi, ya sayi littafin yana sayarwa, au tala'ahu, ko ya sayi littafin ya karanta shi ya duba sama-sama, au nazama fihi, ko ya mai da littafin ya zanto kamar waƙe, wa'tabara, sannan sai ya wa'azantu, wa satara, sai ya ɓoye dukkan abin da yake cikin zuciyarsa, ya yi abin saboda Allah. To Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da shi da wannan. Wa nas'aluhu al-maghfirata war rahmata, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki wato ya mana gafara, ya mana rahama, wal iqalata wal afwa, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana, sannan ya share mana zunubanmu. Wa satara al'aurati wa ta'minad da'awati lana wa liwalidina, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya suturta mana laifukanmu. Wa ta'minad da'awati, sannan Allah ya karɓa mana addu'o'inmu, wali walidina, da iyayenmu, wali mashayikhina, da malumanmu, wa mashayikhihim, su ma da malumansu. Ba wai malumanmu kawai ba, su maluman namu ma Allah ya saka makawa malumansu, domin inda maluman nasu ba su karantar da su ba, mu ma ba za mu yi karatun ba. Waliman allamana, sannan muna roƙon Allah wato ya yi wa dukkan wanda ya karantar da mu gafara. Waliman afadana, ga dukkan wanda ya fa'idantar da mu wata fa'ida ko da guda ɗaya ce. Waliman afadnahu, sannan har ila yau shi ma wadda muka fa'idantar da shi Allah ya masa rahama. Wali jami'il muslimina, haka nan ga dukkan musulmi baki ɗaya, maza, wal muslimati, da musulmai mata baki ɗaya. Amin ya rabbal alamin. Wannan shine ƙarshe na wato hutuban shi wadda ya buga littafin, shine shehin malami a Sheikh Usman ibn Fodi, taghammadahu Allahu bi rahmatihi. Akwai sauran lokaci mu ci gaba? Hasbunallahu wa ni'mal. A'a, to ba damuwa. Insha Allahu ta'ala gobe in Allah ya kai mu za mu shiga, za mu fara daga babin nan na muqaddima. In Allah ya ba mu iko mun kammala to babi na biyu ko babi na farko. Akwai babi na farko fi bayani haddil kitabi was sunnati wal ijma'i wa adillati wujubi atba'iha. Ba damuwa dai, za mu karanci muqaddima ɗin, za mu duba mu gani in ya so mu dube shi ala ujala, ko da yake akwai abubuwa masu amfani a ciki kafin mu je ga babi na farko ko babi na biyu. Za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.